Al'ummar dai na yin koke ne sakamakon irin halin matsin da suke fuskanta, wadda ake alakanta batun da faduwar darajar naira da kuma tashin farashin dala, lamarin da ake danganta laifin ga gwamnati wajen gaza ɗaukan matakin da ya dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ranka da lafiya, Allah zai baka abin da zaka ci insha Allah. Duk mutumin da gani a ƙasar nan Najeriya ko a duniya, in kaga yana yin abu, to gwamnati ce ta ƙyale, ko ba gaskiya ba. A sati ɗaya ko a wata ɗaya an daɗe kenan, wallahi za ta iya control ɗin wannan abu.
Ya kamata manyan mu su zanna su kyakkyawan zama ko price control a sa a ƙasar nan. Kai kuka ni tagumi.
Dr. Yahuza Ahmad Getso, guda cikin masana tsaro kuma mai sharhi akan al'amuran da suka shafi rayuwar ɗan adam, ya ce yanayin na haifar da gagarumar matsala a fannonin rayuwar ɗan adam baki ɗaya.
Zai haifar da abubuwa dukkaninsu kuma masu haɗari ga makomar rayuwar al'umma. Abu na farko, zai ƙara ƙuncin rayuwa na zamantakewa na iyali. Abu na biyu, zai ƙara jefa takunkumi a ɓangaren ilimi. Za a samu barazana mai yawa wacce za ta ƙaru, musamman ta fuskar abin da ya shafi rashin aikin yi, domin sana'o'i da yawa za su gurgunce, jarinsu ba zai iya ba su damar kaiwa inda ya kamata ba wajen tunkarar yanayin tattalin arziki.
Daga ɓangaren masana tattalin arziki kuwa, irin su Abdulsalam Muhammad Kani na Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano, bayyana dalili yayi ko musabbabin abin da ke haifar da faduwar darajar nairar.
Duk ƙasar da ya zamanto kusan komai daga waje zaka shigo da shi, to za ga kullum yawon neman dala kake da sauran kuɗaɗen ƙasashen waje. Fitar da ɗanyen mai da ake waje, to nan ma wata illar guda ɗaya, an fitar da ɗanyen man waje, za ka ga da wannan kuɗin ake amfani a siyo kuma tataccen mai. Shin gaskiya da ake gudanarwa a cikin yadda ake tafiyar da harkar ba da dala da
Haka kuma ya ce matuƙar ana so nairar ta dawo hayyacinta, sai hukumomi sun ɗauki matakan da suka dace, ciki har da haramta shigo da kayayyakin da za a iya sarrafawa a Najeriya.
Matuƙan Najeriya so muke yi darajar naira ya ɗago, matuƙan Najeriya so muke yi a darajar dala ta yi ƙasa, mu tabbatar da cewa adadin kayayyakin da muke fitarwa waje sun gota abin da ake shigowa da shi cikin ƙasanmu. Kuma ya zamanto Najeriya duk wani kaya da muka san za a iya samar da shi a cikin Najeriya, mu haramta wa kanmu shigo da wannan kayan.
Bayanai sun tabbatar da cewa yanayi na ci gaba da haifar da ƙarin matsalolin durƙushewar wasu ƙananan 'yan kasuwa da kuma raunin da su kansu manyan suka samu, kana da batun taɓarɓarewar tarbiyya da ma wanzuwar gibi ko naƙasu a fannin tsaron. Afnan Adam Umar Fagoji, Freedom Radio.